Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC ta nuna rashin gamsuwarta da yadda hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC ke gudanar da ayyukanta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC ta zargi APC mai mulki da amfani da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC a matsayin makami don tsoratar 'yan siyasan adawa. Jam'iyyar ADC ta yi gargaɗin cewa irin waɗannan lamarin yana lalata amincewar jama'a ga hukumar da kuma raunana yaƙi da cin hanci a Najeriya. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar ADC na ƙasa, Malam Bolaji Abdullahi, ya sanya a shafinsa na X a ranar Litinin 11 ga watan Agusta na 2025. Jam'iyyar ADC ta yi iƙirarin cewa matakin baya-bayan nan na EFCC, ciki har da dawo da ci gaba da tsoffin shari'o'i da kuma gayyatar membobin adawa, akwai siyasa a ciki. An kafa EFCC ne domin kasance kare amanar al'ummar Najeriya ba tare da tsoro ba, tana aiwatar da doka daidai ga kowa, aboki ko makiyi, jam'iyya mai mulki ko na adawa. Yanzu hukumar na aiki kamar wani sashin APC, ana amfani da ita don yakar masu sukar gwamnati da 'yan adawa. Ta haka tana cimma abin da gwamnati ba za ta iya cimmawa ba ta hanyar muhawara a bainar jama'a ba, in ji Bolaji Abdullahi. Jam'iyyar ta zargi EFCC da son kai wajen gurfanarwa, tana kawo misali yadda ake daina bincike kan 'yan siyasar APC yayin da ake ci gaba da farfado da zarge-zarge da ake yi wa 'yan adawa. Tuni da wani tsohon gwamna ya koma APC tare da dukkan tsarin siyasar jiharsa, binciken EFCC akan gwamnatinsa ya ɓace daga idon jama'a. Ba a taɓa yin tambaya ba, ba wata takarda da aka fitar, babu wani sabon bayani. A Najeriya yau alamar laifi ko rashin laifi ya dogara ne da jam'iyya da mutum ke ciki, ba hujja, in ji Bolaji Abdullahi. A cewar ADC, irin waɗannan nuna bambanci yana lalata kimar EFCC da kuma yaki da cin hanci baki ɗaya. Ta yi gargaɗin cewa kallon EFCC a matsayin hukumar bita ta kulli kan siyasa yana rage amincewar jama'a kuma yana haifar da rashin amana kan ayyukanta. EFCC ba mallakar APC ba ce, ta al'ummar Najeriya ce da kuɗaɗen harajin jama'a da ake ɗaukar nauyinta, ba na jam'iyya mai mulki ba, in ji Bolaji Abdullahi. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.